Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu ci gaba da shirin nan namu na Asma'ullahil Husna, wanda muka ɗauki sunayen Allah 101, muke bayani akan asrar da fa'idoji da yadda za ka roƙi Allah da kowanne daga cikin waɗannan sunayen Allah ka samu biyan buƙatunka. Wanda a cikin bayananmu da muka gabatar a baya muka kawo cewa waɗannan sunayen fa duk da cewa dukkansu za ka iya roƙon Allah da su akan kowace buƙata taka, amma suna da wasu hususiyat, wato akan wasu buƙatoci na musamman, wanda in kana da buƙata kaza za ka roƙi Allah da suna kaza ya fi dacewa da dai sauransu. To a yau za mu tashi, mun yi bayani akan Ya Latif, ina jin har bidiyo biyu muka yi, muka yi bayanin sirrin wannan suna da yadda ake amfani da shi. To a yau za mu tashi a wato zikirin sunan Allah Al-Khabiru. Kenan za ka yi addu'a ka ce Ya Khabiru. Wannan suna na daga cikin jerin sunayen Allah da suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma a wurare da dama. A wani wuri Allah ta'ala yana cewa wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa, zai ba ku labari kuma zai maku sakamako akan abin da kuka yi. A wannan suna na Allah Ya Khabir ko Al-Khabiru yana nufin cewa Allah mai ba da labari ne, kuma iliminsa da saninsa ya kewaye dukkanin lamura, ma'ana ya san komai, babu abin da ya ɓoyu gare shi. A nan malam sai ya ce zikir li'itla'i ala dama'ir, wato zikirin da idan kana son ka riƙa tsinkayen lamuran da suke ɓoyayyu, wato lamuran da aka ɓoye ma wasu, Allah ya ɓoye shi ga wasu bai bayyanar da kowa ba. To in kana son ka riƙa sanin irin waɗannan lamuran, wato Allah ya riƙa nuna ma wasu dama'ir, abubuwa da suke ɓoyayyu, to ka riƙa zikirin Ya Khabiru ƙafa 812. Wato in kana son abubuwa ɓoyayyu, wani lokaci ire-iren waɗannan ilimomin suna da nasu amfanin da muhimmancin. Alal misali, wani abun in ka sani za ka san yadda za ka warware shi, musamman idan kai shugaba ne ko kuma kai malami ne ko kuma akwai wata gudunmawa da kake ba al'umma. Saboda haka idan kana son irin wannan ilimi na dama'ir ɗin, abubuwa ɓoyayyu, to sai ka riƙa zikirin Ya Khabiru ƙafa 812. Sannan ya zo cewa duk wanda ya yawaita zikirin sunan Allah Ya Khabiru, to zai samu aminci daga sharrin shaiɗan da zaluncin mugun sarki da irin bala'o'in da suke aukuwa ba zato ba tsammani, wato irin balaya alfuja'at, wato bala'o'i na fuju'a. Idan kana yawan zikirin Ya Khabiru Ya Khabiru, to za ka samu aminci, za ka samu kariya daga bala'o'i na fuju'a, za ka samu kariya da aminci daga sharrin shaiɗan. Kuma wanda ya lizamci zikirin wannan suna na Ya Khabiru kowane rana yana karantawa 2436, to yana da fa'ida sosan gaske. A istifada kasiran min haza zikir, zai fa'idantu da yawa daga wannan zikirin in dai kana yin Ya Khabiru ƙafa 2436. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idoji na sunan Allah Ya Khabiru. Ba na son bidiyon ya tsayi, don haka zan sa aya a nan, sai ku bi mu a cikin sunayen Allah na gaba domin jin fa'idoji da yadda ake roƙon Allah da waɗannan sunaye a samu biyan buƙata. Kar ku manta ku danna mana like, ku yi comment, sannan ku yi sharing wannan bidiyo. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.